Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar musulmin duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Ubangiji Allah ya tsare mu ya kare mu. Amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Matar Mamman, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Maryam Abdulaziz, wato Mai Ƙosai, ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Tun kan Ami ta ida zancenta ta yi hanyar ficewa daga ɗakin da sauri har tana tuntuɓe. Tana zuwa bakin ƙofar dab da za ta fita ta jiyo da sauri ta yi maza ta durƙusa ta ɗau cakulet ta miƙe ta fice da gudu tana mai ɗaga sautin kukan da ta ɓarke da shi. Ba ta zarce ko'ina ba sai kicin. Ammi kam tsaki ta ja tana mai tattara zanin gadon zuwa bayi. Tana isa kicin ɗin ta haye kan wata 'yar ƙaramar loka da take zaune gefe wacce suke saka gishirinsu ciki. Zama ta yi daram a kanta ta fidda cakulet ɗin daga dunƙulenta da ta yi daga hannunta. Ita a zummar ɓoye ta ta yi ta soma shan kayanta. Ta jima tana tanɗe tanɗe-tanɗenta kafin bacci ya yi awon gaba da ita. Bayan awa 3 Anty Rahama ce ta shigo kicin ɗin don dafa noodles da ƙwai. Sosai take hada-hadarta karaf idanunta suka hango mata mutum a rakuɓe ya yi lamo da shi yana sheƙar baccinsa. Matsawa ta yi dab da inda Rahama take tana baccin hankalinta kwance, daidai saitin fuskarta ta sanya hannu ta dalle fuskar. A razane Ramlat ta farka tana waige-waige ganin ko wane ne. Ganin Anty Rahama tsaye gabanta ya sanya ta taɓe baki ta yi komawarta. Anty Rahama ganin hakan ya sanya ta faɗin, "Ke lafiya ƙalau, me ya kawo ki nan? Baccin me kike yi a nan kuma?" Ramlat ta gyara zamanta kan lokar sosai ba tare da ta kalli Anty Rahama ba ta ce, "Ammi ce ta ce na fice mata a ɗaki, na fita kan bola na ci gaba da kwana. Shi ne har na zo zan fita Baba ya ce ai gwanda na je kicin ko lambu na kwana. Shi ne ni kuma na ce bari na zo nan." Anty Rahama ta yi saƙaƙe tana mai bin Ramlat da kallo mamaki jin abin da take cewa. "Ammi ce ta ce ki tafi bolar?" Ta tambaye ta. "To zan mata ƙarya ne? Ki je ki tambaye ta za ki samu ƙarin kanun labaran," Ramlat ta ce tana mai jingine da jikin bangon kicin ɗin. Kafin Anty Rahama ta yi magana Ramlat ta katse ta da faɗin, "Ni dai kin ga kawai ki ƙyale ni, ki yi tafiyarki, bacci nake ji." Jin hakan ya sanya Anty Rahama barin wajen ba tare da ta ce mata komai ba har ta kammala dafa abincinta ta fice daga kicin ɗin. Ramlat na nan zaune ko motsawa ba ta yi ba. Anty Rahama na fita Ramlat ta diro daga kan lokar ta matsa dab da gas ɗin ta soma ƙoƙarin kunna shi. Tukunya ta samo ta ɗauko noodles ta fasa ta, ta juye ta a tukunyar ko ruwa ba ta zuba ba, ta zuba magi da gishiri sai ƙoƙarin sak irin abin da ta ga Anty Rahama ta yi, sannan ta kunna gas ɗin ta ɗora ta yi komawarta inda take ta yi kwanciyarta. Cikin abin da bai fi minti 12 ba hayaƙi ya soma cika kicin ɗin. Saudat da fitowarta kenan daga ɗakin Anty Rahama hancinta ya jiyo mata ƙauri da kuma warin gas. Tuni ta koma ɗakin Anty Rahama ta shiga sanar mata da abin da ta ji. Nan suka ɗugunzuma zuwa kicin ɗin don son sanin me ke faruwa. Dab da za su shiga cikin kicin ɗin Ramlat ta fito a guje tana tari gami da ƙwala ihu. Anty Rahama ta kutsa kai ciki sai dai da sauri ta yo baya saboda hayaƙi da ya mata katutuwa ya hana ta ƙarasawa ciki. Saudat kam komawa ta yi falon tare da dosar ɗakin Ammi tana haki.
Ta shiga rattaɓawa Ammi abin da ke wakana. Da sauri Ammi ta biyo bayanta. Ganin abin da yake faruwa ya sanya ta sanya salati tare da fitowa farfajiyar gidan don neman agajin su Baba. Ko da ta sanar da Baba abin da ke faruwa, da sauri ya miƙe ya iske mai bawa fulawa ruwa, ya sanar masa da abin da ke wakana. Take suka rankayo zuwa sashen inda abin da yake faruwa. Taimako da ƙoƙarin tsayar da hayaƙin suka yi. Da ƙyar aka samu aka shiga aka kashe gas ɗin. Tukunyar kuwa ba a maganarta. Kowa yana zaune a falon in ka cire Abi da Mamman da ba sa nan. Ammi ta kalli Anty Rahama ta ce, "Garin ya aka yi hakan ta faru?" Anty Rahama ta kalli Ammi, ta kalli Ramlat, kana ta ce, "Ammi, sai dai ki tambayi Ramlat, ita na gani a kicin ɗin." Ammi ta kalli saitin da inda Ramlat ke zaune ta ce, "Ramlat kuma?" Anty Rahama ta gyaɗa kai tare da furta, "Ƙwarai Ammi." Ammi ta kuma kallon Ramlat ta ce, "Me ya kai ki kicin? Kuma garin yaya hakan ta faru?" Ramlat ta soma raba idanuwa kafin ta ce, "Ammi, ni ma ban sani ba, ki tambayi Anty Rahama, ita ce na gani ɗazu tana girki a kai, kuma ni bacci ma nake yi yasin." Ammi ta fusata ƙwarai, cikin fushi ta ce, "Zan ci mutuncinku wallahi, ya ina magana kuna raina min hankali ne?" Anty Rahama ta kalli Ramlat a kufule tana mai ƙyasta mata yatsu biyu, ta juyar da kanta ta kalli Ammi, kana ta ce, "Tabbas Ammi, na je na yi girki kuma na kammala lafiya, har ma na ci abinci da na dafa ni da Saudat. Ban san ya aka yi hayaƙi ya turnuƙe kicin ɗin ba. Saboda ni dai na gama komai lafiya kuma na fito na bar Ramlat a ciki." Ammi ta ce, "To ya aka yi hakan? Me ya kai Ramlat kicin?" Anty Rahama ta ce, "Ammi, wallahi ban san yaya aka yi hayaƙi ya tashi cikin kicin ɗin ba. Ramlat kuwa na ganta tana bacci kan loka, da na mata magana sai ta ce ke ce kika ce ta tafi kan bola ta ci gaba da kwana a can. Kin sallame ta, shi ne ta zo ta fita wai Baba ya ce ta dawo ta kwana cikin kicin ko lambu. Shi ne ita kuma ta zaɓi kicin." Tunda Anty Rahama ta soma zuba jawabinta, Ammi ta saki baki galala tana binta da kallo. Ammi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ni Ammi da bakina na ce ki tafi kan bola ki ci gaba da kwana?" Ta ƙarasa tambayar tana kallon Ramlat da ta yi wuri-wuri da idanuwa sai raba su take yi. A hankali ta furta, "A'a Ammi, daman fa kawai dai ke ce na." "Yi min shiru, ai dole ki kasa magana mana. Ni ban san me zan ce miki ba, amma Allah dai ya shirye min ke. Maza wuce ɗaki kan na iso gare ki." Ammi ta faɗa a fusace. Anty Rahama da Saudat kam sai kaman dariya suke yi ƙasa-ƙasa jin yau rana ta haɗo su da mutuniyar tata. Kallon su ta yi tare da furta, "Ku kuma ku tafi ku bani waje." Sum sum suka miƙe tare da barin falon. Ramlat na zaune ƙasan falon Ammi ta rakuɓe. Shigowar Ammi ya sanya ta tsandara ihu tare da faɗin, "Dan Allah Ammi, ki mini rai, wallahi ban shirya mutuwa, dan Allah ki ƙyale ni, kada ki karya ni." Ammi ta daka bata tsawa ta hanyar furta, "Rufe min baki, sakaryar banza." Tif Ramlat ta yi ta haɗe yawun ji kake muƙut. Ammi ta kalle ta kana ta ce, "Yanzu abin da kika yi kin yi daidai? Inda a ce gobara ta tashi fa, ta kama da ke ko da gidan gaba ɗaya fa, sai ki ce me? Me yasa har yanzu ba za ki gane Annabi ya faku ba? Iye Ramlat, ina raba ki da kiwon ƙyalla, kina ƙyalla ta haihu ko? Ki natsu tun wuri, tun kan raina ya kai maƙurar ɓaci." Duk abin da Ammi ke cewa ba wai tana jin sa ba ne, hasali ma hankalinta ya karkata ga tata haniyar. Har sai da Ammi ta lura da hakan ta miƙe ta wuce ɗaki ba tare da ta tanka mata ba. Sanda ta dawo duniyarta ta lura Ammi ba ta nan falon, ta miƙe a hankali ta sallaɓa ta fice daga falon. Kai tsaye lambu ta wuce tana yi tana waiwaye.
To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da like da comment da alaman ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.